Shehu Ibrahim ya ce, "Iza balagha al-ghulamu lana fitaman takhirru lahu al-mashayikhu sajidina." In dai ɗa nawa ne har ya isa a yaye shi, to in shehunan waliyan duniya sun gani sai su faɗi su yi gaisuwa. Mashayikhu ba fitiyanu ba, ba fitiyatu ba, mashayikhu. Iza balagha al-ghulamu lana fitaman takhirru lahu al-mashayikhu sajidina, ba fitiyatu ba, mashayikhu. Saboda kowa ya san abin da yake hannunsa, kar a yi irin abin da aka yi kwanan baya. Waɗansu 'yan yara guda biyu suka zo nan, baƙo ya ba su takardar naira 1000, su biyu 'yan ƙananan haka. Suna tafiya sai wanda ya fi su ce, "Kawo mu siya muku biskit." Sai ya karɓi takardar ya sa muku biskit, ko na naira 10 ne ko na naira ne. Suna murna suka tafi. Aka ce, "Na takardar da aka baku?" "Ai gashi an saya mana biskit." To kada ka ba da takardarka wa wanda ya fi ka wayo ya saya maka biskit na naira 10 ya ƙwace maka naira 1000. Saboda rashin wayo da rashin hankali da rashin tunani da rashin gata. Mu dai mun gode wa Allah, Allah ya yi mana alheri a cikin dukkan annabawa sai da ya zaɓa mana wanda ya fi su. A cikin dukkan littattafai sai da ya zaɓa mana wanda ya fi su. A cikin dukkan addinan da suka zo gare shi, dukkan su musulunci ne, amma kowane addini yakan zo tare da darajar wanda ya zo da shi. Walaqad faddalna ba'dan nabiyyin ala ba'd, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Kuma muka gode wa Allah a cikin waliyai, Allah sai da ya zaɓa mana wanda ya fi su daraja, Shehu Tijjani kenan. Shehu Tijjani kenan. Ya zaɓa mana ɗariƙa da tafi dukkan ɗariƙun waliyai, Tijjaniya kenan. Ya zaɓa mana salatin da ya fi dukkan salatoti. Idan kun ji wani ya ce mun ce Salatul Fati ta fi Ƙur'ani, sai ku ce masa ƙarya yake, a bakinsa aka ji ba a bakinmu ba. Salatul Fati dai tana da daraja cikin salatoti ‘yan uwanta, amma Shehu Tijjani jama'a abin da ake karantawa da baki ya kai harafin Alƙur'ani. Yana rubuce cikin Jawahirul Ma'ani. Duk wanda kuka ja ce ‘yan Tijjaniya sun ce suna da abin da ya fi Ƙur'ani, Salatul Fati, ku ce ƙarya ne, ƙarya kai musu, a bakinka aka ji, ba mu taɓa ji a bakinsu ba. Shin mutum yana da abu mai tsada kam, shine ya kamata ya biya kuɗi a masa talle a rediyo ko maƙiyinsa? Wai kana da abu mai tsada, kai ya kamata ka biya kuɗi a maka tallan kayanka a rediyo, ko maƙiyinka ne zai biya kuɗi a maka tallan? To ai a bakin su aka ji ba a bakin mu ba. Da mu ne, ai mu ne za mu biya, mu biya rediyo da